An ce faɗa ya rincaɓe tsakanin 'yan Kwankwasiyya da 'yan Obi a convention da aka yi a yau. Ai ana zaman doya da manja ne, kai yaya za a ce tafiya ya yi tsakanin 'yan Obi da 'yan Kwankwasiyya? Ai tafiyan ba zai yi ba, ana zaman doya da manja ne. Bari in sa muku bidiyo ɗin, za ku yi dariya. Bari in sa muku bidiyo.
Senator of the Federal Republic of Nigeria and Deputy Chief of the National Assembly, I welcome us. And I want to introduce Honorable Dr. Yusuf Gawuna, the former Deputy Governor.
Kai ka san cewa bayan da za a yi tafiya ya yiwu tsakanin mutumin Arewa da Inyamuri, mutumin South South ma bai yarda da Inyamuri ya jagorance shi ba, sai mutumin Arewa ne zai yarda? Kai ka san tafiyan ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda mutumin da ya rena ka ne, mutumin da a zahiri yana kallon ka a renance, kai ba kai ba, kai ba sa'an shi ba ne, ya fi ka daraja, ya fi ka komai. Shi yasa ake kiran ka aboki, Adamu, Musa, Gateman, all this suna yana ƙasƙantar da kai ne. Wai shi ne zai shugabanci ka kuma a yi tafiyan arziki? Wallahi ba za a yi tafiyan arziki ba, zaman doya da manja ne ake. Fusatattu ne da 'yan kwangila ake wannan tafiyan. Tafiyan ba zai taɓa yiwuwa ba, ba za a je ko ina ba. Saboda me? Duk yanda kake, Inyamuri yana kallon ka a raine, kai rainanne ne. Shi yasa they have that monopoly. Sardauna ya ce, when you put them as a laborer in an organization, they will try to be head of that organizations. We prepare to give them contract, but we don't give them work. Abin da Sardauna ya faɗi shine, ya ce idan ka ɗauki Igbo man a organization as a laborer, ba zai taɓa zama aikin da ka ajiye shi ba, sai ya zama head of that organization, because shi he believe cewa sai dai shi ya zama shugaba, ba zai yarda wani shugabance shi ba. Haka suke. Su ba sa yarda. Ku duba fa, duk yanda Obin nan Atiku ya ɗauko shi 2019, ya zo ya ba shi mataimaki, amma the next ya ƙi yarda ya zama mataimakin Atiku, ya ƙara ƙi yarda ya zama mataimaki. Saboda me? Saboda yana tunanin yanzu an san shi. To haka suke. Yanzu haka idan Kwankwaso ya ce ya zama mataimakin shi, ba zai yarda ba, sai dai a fasa. To haka suke, they have that mentality of monopoly. Shi ne za a yi, shi yasa tafiyan ba zai yiwu ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba, tafiyan 'yan Kwankwasiyya da wayannan mutanen ba zai taɓa yiwuwa ba. Bari ku ga abin da zai kasance. Tafiyan na gaya muku wargajewa zai yi. Saboda me? Tafiya ne babu manifesto. Kuma tafiya ne shine bari dai no matter how mu tafi, saboda 2031 in samu shugabanci zai koma Arewa. Shine tunaninsa dai kawai. Lissafi ne irin na Kwankwaso cewa shi duk yanda za a yi ina amfani da Obi a tafiya haka, ko ban yi winning zaɓe ba, 2031 Tinubu zai ban mulki. Ɗan kwangila ne, kowa ya sani. Shi kuma Obi yana tafiya yana bin shi, Kwankwaso ya fi shi wayo. Shine maganar gaskiya. Allah sa mu dace.